Yau fa muna ɗauke da zoben warwarewar harkoki. Eh, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kuma fatan alkhairi kamar da ake na fatan alkhairi daga ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban kamar irin su Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Nigeria, Liberia, Algeria, Tanzania da sauran ƙasashe da sauran mutane masu biya wannan shafi na mai tarin albarka, wato Ɗan Gatan Malam TV. Eh, idan yau ka fara kallon bidiyon mu, dan Allah da annabi ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda mun saki sabon asirai za ku riƙa samu kai tsaye ba shamaki. To insha Allah rabbi wannan fa zobe ne. Eh, zoben azurfa ne wanda yake warwarewar harkoki. Za ku riƙa ganin shi ko a hannun mutane ko a hannun wasu. To akwai wanda ba wai aikin da yake musu shine akan dalilin da yasa suke sa shi kenan. To wannan asiri ne na buɗewar harkoki. Eh, damuwa ta yi maka yawa, harkoki ne suka yi tsaye, kasuwancinka ne baya tafiya, ko kana da wani target ne, ko kana al'amurorin rayuwarka ne basa tafiya, ko kuwa an jajjefe ka ne ana sama hannu, maƙiya sun sa ka gaba ne, ko kuma dai abin da ya danganci kariya. Eh, da farin jini, muhibba a ɓangaren kasuwanci. To wannan azurfa ne wanda take taka rawar gani, wanda in dai kana amfani da wannan azurfa mutum ka sha gaban shi wallahi sai dai kallo. To insha Allah rabbi yadda ake wannan azurfa, masu buƙatar wannan azurfa mujarrabin. Wannan azurfa ce wadda ake fitar da sunanka a jikin ƙasa. Eh, za a fitar da taurarinka, za a buga shi a jikin wannan azurfa insha Allah rabbi. Idan ka shirya kana buƙata, to kamar yadda ka sani ga namba namu nan mun aje. Za ka iya ɗaukan namban mu ko ka kira mu ko ka yi mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani nan take a duk inda kake a faɗin duniya. Eh, masha Allah muna godiya sosai. Alhamdulillah kasiran. Masha Allah mun gode Ubangiji.